Ɗaurin baki, zazzafan ɗaurin baki ga wanda suke so su yi ɗaurin baki akan wani da yake bin su wani bashi, ko kuma kana bin wani kuɗi ya ƙi biyan ka. An riƙe ma kuɗi ko kuma an riƙe ma fasfot ko kuma an riƙe ma wani abu, kana so ka ɗaurin baki da ka tambaya ana ta kyarma ana sauri a ɗauko shi a baka. Zamana akwai waɗanda za ka ga sun bar ƙasarsu sun tafi wata ƙasa, amma sai a riƙe musu kuɗi a hana su. Wasu kuma bayan an hana su kuɗin kuma wasu sai ma an ɓoye fasfot ɗinsu an hana su. Sai to in dai so kake da ka tambayi abu a ɗauka a baka shi ba tare da an yi ma wata magana ba, kawai da ka ce abu kaza nake so a ce ma gashi, abu kaza bana so, to an bari. Ko kuma mutum yana bin ka wasu kuɗi ya azazzala ma, ya dame ka, ya uzura ma, yana ta tambaye ka wannan kuɗi har ma ba ka so ka ji wani mai kalar sunan shi. To ka daure ka aikata wannan asiri. In dai ɗaurin baki ne kake so ka aikata shi, ɗaurin baki sadidan, ɗaurin dai baki, kai wa mutum ɗaurin baki wanda har abada sai dai in kai ka ce wane ga abu kaza zai ce to, amma dai shi ba zai iya ce ma wai wane ina abu kaza ba. Yanzu misali idan mutum yana bin ka kuɗi ko miliyan nawa ne ko nawa ne, in kai mai wannan ɗaurin bakin to har abada ko da ɗaki ɗaya za ku dinga kwana kai da shi, ba zai iya sake tanka ma ya ce ma ya magana kuɗin nan ba har abada. Sai dai idan kai ka samu ka ce mai ga kuɗin nan da kake bi na, sai ya ce to. Haka zalika in kuma kana bin wani wasu kuɗi ya hana ka, kai kuma kana ganin yana da wannan kuɗin, to ka daure ka aikata wannan asirin domin ya ɗauko su ya baka ba tare da ya yi ma wani ƙarin bayani ba. Wannan asiri ne na ɗaurin baki na yankan shakku, kalfiyan ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. To barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'umman mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To yau muna ɗauke da asirin ɗaurin baki. Asiri ne na ɗaurin baki na yankan shakku. Yadda ake aikata wannan asiri mai albarka, ana so ka samu garwashi, garwashi guda ɗai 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 guda 111. Guda nawa? Guda 111. Sai ka zuba su a cikin irin wannan falfala ɗin. In ma baka samu irin wannan ɗin ba, to ka dai samu wani guri sai ka ware garwashi jajir guda 111. Yauwa, sai ka dawo sai ka tsaya a gefen wannan wuta, ana so ka tofa ƙalak sa'ufi ala tukallimun wane, ƙalak sa'ufi ala tukallimun sunan. Yanzu misali idan Aliyu ne kake so ka yi ma ɗaurin bakin, za ka ce ƙalak sa'ufi ala tukallimun Aliyu, ƙalak sa'ufi ala tukallimun Aliyu, sai ka yi ƙafa 12,000 kana yi kana tofa. In ka kammala sai ka samu baƙaƙen zabi guda biyu sai ka yanka ka gasa ka yi sadaka. In kai ko ke baƙo ne sai ku subscribing ku danna mana alamar ƙararrawa.
Da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana Subscribe, muna godiya.